Wannan ita ce magana mafi girma ta farko da aka taɓa gaya mu wanda ta sa na gaza sarrafa kwanyata.
Ni ma haka na tsinci kaina a karon farko da na waye gari da soyayyarka. Daga bisani kuma sai na fahimci cewa ba mamaki ya kamata na yi ba. Kamata ya na yi ƙoƙari na mallake ka a matsayin mijin aure na.
Ya isa! Ya isa, Anisa. Kin aikata kuskure. Kin aikata babban kuskure da kike tunanin yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Me yasa? Saboda kawai kana auren yayata shi yasa kake ganin wannan abun ba zai yiwu ba?
Anisa, wannan yake damun ki ne? Dama haka kike?
Ba haka nake ba, ya Sadiq. Daga baya ne kawai na zama haka. Kuma na ci alwashi sai na mallake ka ko ta halin ƙaƙa. Saboda zuciyata ba za ta taɓa yafe min ba idan har ban sama mata muradinta ba. Kuma kai ne muradinta, yaya Sadiq. Me yasa za ka yi maka ƙaure?
Fita! Get out of my office. Fita nace!
Zan fita kamar yadda ka buƙata, amma ka sani zan dawo domin kallon ka kaɗai yana rage min zogi da raɗaɗin da yake cikin zuciya. Ya Sadiq, ina son ka, kuma zan so ka karɓe ni, ka alkinta soyayyata. Da gaske nake maka, babu maganar wasa a ciki. Kai nake so, ya Sadiq, ka yi tunani, na barka lafiya. Wallahi Umma, a cikin hayyacina nake. Kar ki ɗauke ni mahaukaciya, na san abin da nake yi.
Me yasa kike magana kamar ba musulma ba? Ina kika taɓa ganin an yi haka? Me yasa kike so ki haukata kanki, ki haukata waɗanda suke tare da ke?
Duka ko zagi, hantara ko tsawa ba za su taɓa cire min soyayyar Yaya Sadiq a zuciyata ba, Umma. Abu ɗaya kawai za ku yi. Shi ne ku bani shi. Wallahi da shi kaɗai zan iya rayuwa. Ina matuƙar son shi, Umma.
Na shiga uku. Wannan yarinya ta haukace.
Tabbas na yi gamo, amma da soyayyar Yaya Sadiq. Ina ji a cikin zuciyata da kuma ruhina kamar ba zan iya rayuwa ba. Ji nake kamar ba zan iya kaiwa yamma ba. Yaya Sadiq, ka tausaya min. Kar ka bari a ci gaba da kallo na mahaukaciya. Ka agaza min. Kada ka bari a ɗauke ni wani abu daban bayan kai ka sani akan soyayyarka ne.
Me kike nufi kenan?
Na kasa dannewa ne, Umma. Sai da na je na same shi na gaya masa buƙatata. Duk da dai bai karɓi tayina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, yarinyar ta ja mana abin faɗe da Allah wadai a wajen shi. Amma tur da ke Anisa, tur da halinki.
Kar ki ƙyamaci batuna, Umma, sabida ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne.
Ni da mijin yayata.
Ai ko zuciyarki ta kai ki ta baro ki. Domin ba za ki taɓa samun abin da ke so ba a gurina har abada.
Sadiq, kai da wa kake magana a cikin wannan daren?
Babu kowa, ba kowa.
Ya za ka ce min ba kowa? Dubi time fa, biyu saura. Amma a ce idan ka biyu?
Aisha, tun da nace miki ba komai, ai sai ki yadda ba komai ɗin. Hankali na ne a tashi. Wata matsala muke da shi a ofis ɗinmu. Ana shirin rage ma'aikata. Shi ne abin ya ɗaga min hankali. Saboda ƙananan ma'aikatan za a rage shi ne suke bani tausayi. Kin san yanayin rayuwa.
Gaskiya wannan ba hujja ba ce, Sadiq.
Me yasa za ki ce haka, Aisha?
Ka sani, ni ma na sani.
Saboda gaskiyarka da riƙon amanarka kullum suke ƙara maka matsayi. To ta yaya dan za su rage ma'aikata a ce wai hankalinka ya tashi? A'a Sadiq, ni dai ka gaya min gaskiya.
Haka ne. Ina so ki taya ni da addu'a kawai. Allah ya raba ni da sharrin masu sharri.
In ma wata ce take bibiyar ka, Allah ya tsola idanta.
Me kika ce?
In dai ina raye, ba za ta taɓa samun matsuguni a cikin zuciyarka ba har abada. Saboda kai nawa ne, ni kaɗai, babu wata da za ta ratsa tsakiyarmu insha Allah.
Ba damuwa. Ki koma ki kwanta. Ni zan yi alwala na zo na yi nafila. Na mana addu'a ko?
Ka zo ka kwanta ka huta don Allah.
Babu damuwa, ai sallah zan yi. Ki kwanta ɗin ko?
To, shikenan.
So baya jin lallami ko rarrashi, da tuni ya fita daga cikin zuciyata na huta. Amma babu damuwa, zan ci gaba da bin sa, zan ci gaba da gaya masa har sai lokacin da na yi nasara, saboda wannan abun ƙaddara ta ce son mijin yayata.
Kar ki sake ki ɗaura ƙaddara abin da bata sani ba. Wannan hauka ne kawai naki da kike yi.
Umma, ke ce kika haife ni, kin fi kowa sona, kuma kin fi kowa sanin halayena da ɗabi'una. Tun ina ƙaramata nake da hange, kuma duk abin da na hango ina iya ƙoƙari in ga na same shi, ko da kuwa ya fi ƙarfina. Abubuwan da ba za su yiwu ba a wurina suna iya yiwuwa. Umma, me yasa kike mamakin wannan? Ba na kallon shi a komai, lokaci kawai nake jira na buga gangata ko ta haifar da alkhairi ko kuma akasin haka.
Kar ki soma.
Ba zan iya dakatawa ba, Umma.
Kawo. Sannu da zuwa.
Yau.
Ya ka tsaya nan, mu shiga ciki mana.
Ni ai ba shiga cikin gidanka ne kawo ni. Wato dama Abubakar, duk hankalin da nake yaba naka. Ashe sai daga ƙarshe zaka tarwatsa ni, kai mun cin mutunci duk gari ya ɗauka. A wa'annan garin jahilan ka ji ana yi. A wani garin mahaukatan, wannan irin tunani ne da kai? Idan ita ƙanwar matar taka mahaukaciya ce, kai ma tunanin nata irin naka ne? Wato gaba za ka haɗa su a tsakaninsu da iyayensu gabaki ɗayansu, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka taɓa jin an yi aure a tsakanin kowace tana raye? Kai ne autan maza a nan gari? Wato dama zuwa gidan nan take kenan, wato so take ta raba ka da matarka? Duk gidan unguwar ba wanda baya gaya min baya faɗa kirkin matarka.
Wallahi ba haka ba ne. Dalilin da yasa nake sanar da kai wannan damuwar, wallahi ba na so hankalin ka ya tashi ne. Ka gani? Kuma da zo min da wannan magana, ai ita Anisa ba ta da hankali. Ni ai ina da hankali na, kuma na san Allah ya haramta.
Abubakar.
Na'am.
Idan baka amince ka ba ta fuska ba, wannan magana ba ta ba ne cikin gidanka ba. Ai wannan ba ma wasa ba ne. Ba a wasa da aure. Domin auren nan an yi shi ne fa din Rasulullahi. Saboda haka kuma ya haramta wasa a cikinsa.
Ki haƙuri, insha Allah haka ba za ta faru ba. Kuma wallahi zan kiyaye. Ai tarbiyyar da ka bani wallahi tana nan tana tare da ni, wallahi ban yadda ita ba. Kai haƙuri kawo, don girman Allah, Allah baka haƙuri.
To na ji, kada ka sake in sake jin wannan magana.
Yau. Insha
Ni a sake kwatanta ta ma ba na buƙata.
An gama insha Allah, an gama, kai haƙuri.
Ni zan koma.
A kawo. Dan Allah kai haƙuri. Kai haƙuri mu shiga, ko ruwa ne ka ɗan sha dan Allah.
To shikenan.
Yau.
Amma a kiyaye da wannan.
Eh, insha Allah. Insha Allah. Na gode kawo. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina. Ina aka taɓa wannan.
Ba dai fita za ka yi ba.
Wallahi Aisha, ta zan yi.
Gaskiya ba zan ji daɗi ba in dai ka fita baka ci abinci ba.
Ki haƙuri. Wallahi ina da meeting ne a office. Kuma na san suna jira na ko?
Tun jiya na lura baka cikin hayyacinka. Sadiq, dan Allah ka gaya min ko ni ne maka wani laifin.
Aisha kenan. Sanin kanki ne bana iya ɓoye laifinki a cikin raina. Ko? Ko kin manta haka? Kin ga lokaci yana ƙurewa. Kuma kin ga suna can suna jira na, sai ta jira na irin haka babu daɗi ko?
Kenan. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya dawo min da kai lafiya. Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin, sai na dawo.
Allah ga bawanka nan Sadiq. Allah ka kula min da shi. Allah na bar shi a hannunka. Allah ya kai shi lafiya. Allah ya dawo min da shi lafiya.
Matuƙar aka yi amfani da wannan shawarar da na faɗa maka, to insha Allah za a dace.
Tana da taurin kai ne sosai akan ra'ayinta. Shi yasa nake kokonto sosai akan haka.
Abin da ba gane ba shine so tari da yawan yawan abubuwa da sauƙi suke zuwa mana, mu ne muke mai da su masu wahala. Ka gane? Amma abin da nake so da kai shine ka jarraba, saboda a rashin tayi akan ban arha.
Wannan haka yake. Na gamsu da hujjojinka, Auwal, kuma insha Allah zan jarraba na gani.
Ina maka fata alheri.
Na gode. Na gode ƙwarai da gaske. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da matarka wadda zaka aura ne.
What?
Anisa ce matarka a gidanka insha Allah, amarya a ɗakinka ta kusa ba ta nesa ba. Ina fata ka gane da wa kake magana.
Ya salam. Allah ya shirye ki, Anisa. Allah ya sa ki fuskanci abin da ke ƙoƙarin aikatawa ba daidai ba ne. Ina cikin wani hali, Auwal, kuma na rasa hanyar da zan bi wajen magance ta.
Sadiq, menene yake damun ka haka? Saboda yadda na san ka da zurfin ciki, duk abin da ka kasa ɓoyewa da lalle girman sa ya kai a jajanta.
Ka ji shirman da wannan yarinyar Anisa ta zo min da shi kuwa?
Wani shirme kuma ta maka?
Cewa ta wai suna take, kuma tilas sai na aure ta.
What? Sai ka aure ta?